Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake sada da ku a cikin tashar tamu ta Rai da Buri TV. Kada ku manta ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu. Ta farko, Bugatti La Voiture Noire, aƙalla ta kai naira tiriliyan 7 da miliyan 239. Kuma ita ce motar ta zo ta farko a jerin motoci mafiya tsada a shekarar 2021. Sai kuma ta biyu, Rolls Royce Sweptail, aƙalla ta kai naira tiriliyan 4 da miliyan 953. Kuma ita ce wacce ta zo ta biyu a jerin motoci mafiya tsada a shekarar 2021. Sai kuma wacce ta zo mana ta uku, Bugatti Centodieci, aƙalla ta kai naira tiriliyan 3 da miliyan 390 da naira 900,000. Sai kuma ta huɗu, Mercedes-Benz Maybach Exelero, aƙalla ta kai naira tiriliyan 3 da miliyan 48. Kuma ita ce wacce ta yi nasarar zuwa ta huɗu a jerin motoci mafiya tsada a faɗin duniya a shekarar 2021. Sai ta biyar, Bugatti Divo, aƙalla ta kai naira tiriliyan 2 da miliyan 247 da naira 900,000. Kuma ita ce wacce ta yi nasarar zuwa ta biyar a faɗin duniya a motoci mafiya tsada. Sai kuma wata shida, Koenigsegg CCXR Trevita, aƙalla ta kai naira tiriliyan 1 da miliyan 828 naira 800,000. Sai kuma wacce ta zo mana ta bakwai, Lamborghini Veneno, aƙalla ta kai naira tiriliyan 1 da miliyan 714 naira 500,000. Kuma ita ce wacce ta nasarar zuwa ta bakwai a faɗin duniya. Sai da takwas, Lamborghini Sian. Lamborghini Sian aƙalla ta kai naira tiriliyan 1 da miliyan 371 naira 600,000.
Sai kuma wacce ta yi nasarar zuwa ta tara a jerin motoci mafiya tsada a duniya, Leica Hypersport. Aƙalla ta kai naira tiriliyan 1 da miliyan 295 naira 400,000. Mun gode da kallon shirin, kada ku manta ku danna mana subscribe da alamar.